Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Namijin kishin nan da ka ɗauko za ya jefa ka cikin wani tasko. Namijin kishi mai ban haushi da na sani lallai za ka yi baya. Mai hankali da marar shi sun yi bambam. Jahili shi ke ayyuka da gangan. A jefa dutse ruwa dole zai yi tsundum. Mai adanawa na san kwa zai riƙe kan ko. Namijin kishi mai ban haushi da na sani lallai za ka yi baya. Mai hankali da marar shi sun yi bambam. Jahili shi ke ayyuka da gangan. A jefa dutse ruwa dole zai yi tsundum. Mai adanawa na san kwa zai riƙe kan. Ba a ɗaukar mai hankali a wawa. Karan farauta ke kai ga dakushewa. Yawan matsi kan haifar da takurawa. A tausa harshe kafin ka ambatawa. Aiko mai noma baya sai da gona, ya za a aje ɗan jinjiri a rana, ashe dare shi ne lokaci na kwana. Ba a haifewa dole sai da juna, mai hankali shi ne za ya san batuna. Idan ka faɗa wuta ba ka fasa ƙuna, ƙuruciya ma kan sa fushi da juna, da na sani ƙarshen mai gaugawa.
Wallahi ni Anti Fa'iza ba na son kai waraka a gidanki. Saboda mijin nan naki kwata-kwata ni tsoron sa nake ji wallahi baya fara a cikin gidan shi kwata-kwata.
Shikenan, Allah ya kiyaye hanya. Ni kowa sai ya ce mijina bai da yana jin tsoron mijina?
Kin fi kowa sanin halinsa. Na wuni. Kin gani ko? Kawai sai an jima.
Ka gaishe da su Umma.
So nawa ina gaya miki cewa yaran nan su daina zuwa gidana? Ban gaya miki ba? Duk lokacin da wani zai zo gidan nan, to a tabbatar da cewa an sanar da ni, na san da zuwan mutum. Idan an zo kuma ki fita waje ki saurare su na ɗan mintuna ki dawo cikin gida. Ba haka kawai kowane ƙato, kowane gardi ya shigo min cikin gida ba.
Haba Hubbi, Nasir fa ɗan uwana ne. Ya kamata ka dinga bambance tsakanin ɗan uwa da bare.
Ke ma ya kamata ki dinga bambance tsakanin muharrami da wanda ba muharramin ki ba. Ai akwai aure tsakaninku da Nasir ko babu?
Nasir a gidanmu ya taso, da mahaifinsa da mahaifina, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. A ɗakin mahaifiyata ya girma. Na goya Nasir ba adadi. Nasir ɗin dududu guda nawa yake?
Ki ci gaba da faɗa. Ki ci gaba da faɗin cewa kin goya shi a baya idan kina tunanin maganar da ke faɗa magana ce mai daɗi. Ci gaba da faɗa kin goya shi, kin goya ƙato a bayan ki.
Haba Hubbi, ina nufin lokacin fa yana ɗan ƙarami. Shekara 10 na ba Nasir.
Ko da shekara 30 kika bashi. Ko shekara 30 kika bashi. Mace ce ki ai, shi kuma namiji.
Sannan akwai aure a tsakaninku. Ko a shekara 30 a cikin aure ai babu adadin shekaru, ai an ƙayyade shekaru ne. Sannan zai iya zuwa ya ganki a cikin wani yanayi ya yaba da kyan da Allah ya miki. Ko haka baya faruwa ne?
Na shiga uku. Kenan kar kowa ya ringa zuwa gidan nan.
Ni ban ce kada ku a ƙara zuwa gidanki ba, amma idan za a zo a sanar da ni, sannan idan za su zo su tabbatar cewa ina gida tukuna. Sannan sai an gaya mun na sa kin kintsa da kyau, kin saka hijabi har ƙasa da niƙafi. Saboda Allah ya miki sura mai kyau. Kowa ya ganki zai iya yabawa da kyan da Allah ya miki. Haka kawai kuma sai a bari kawai ƙarfin banza su ta shigo a gida kawai ina ba na so.
Wato Amina, ni abin da yake bani mamaki. A iya lissafin da na yi gaba ɗaya, wato ina ga Fa'iza na fa kai shekara guda ban sa ta idanuna ba. Haka ne, shekara guda cif cif. To amma zan yi ƙoƙari in sa lokaci da ya kamata a ce na je gidan da kaina na ziyarce ta. Ina ganin zai fi.
Ya muka iya. Allah ya haɗa ta da miji mai bala'in kishi. Ni ko a tarihi ban taɓa jin mutum mai kishi irin Habibu ba. Kuma kaga tunda ta yi auren nan zuwan ta bi gidan nan, sannan in ta zo ba ta samun ka. Kuma sannan duk sanda za su zo yana ƙofar gida yana jiranta. Duk inda ta yi minti 15 zai mata waya ce ta fito za su tafi.
Ai shi yasa ni mu ko kaɗan bana shiga al'amuransa, saboda sai ki ga yana ta wani ɓata rai ko fara fa baya yi. Shi irin ɗan wasan nan ma da yake na tsakanin ƙanin mata da miji shi baya yi. Shi yasa ni ba ma na wani shiga harkarsa.
Kai yaya Mu'azzam. To ni dai muna wasa da shi sosai.
Saboda ke mace ce ba.
Kai ya isa, ya isa malam.
Wato ni ba wannan ba ne yake abin da yake damuna. Daga lokacin auren nan zuwa yanzu a ce saki har guda biyu yake kan yarinyar nan, shekara ɗaya ba. Shekara ɗaya cif cif a ce saki har guda biyu a kanta, igiya ɗaya ta rage. To amma abin da nake gani, wato ko in ce yake bani mamaki, yarinyar nan mu bar tarbiyya. Mun yadda da tunaninta, mun yadda da hankalinta da nutsuwarta. Wani irin laifi ne wai Fa'iza take aikata a gidansa da har aka yi saki biyu cikin shekara ɗaya?
Laifi na farko, ta shiga makota bata nemi izininsa ba. Na biyu kuma, wani wanda suka yi karatu da shi ya kira ta a waya, ta amsa waya har ta yi dariya a cikin wayar. To ka ji dalili kenan, kullum sai an tuna maka.
To amma idan da akwai laifi a cikin lamarinsu, wato bai wuce ba na wayan nan ba fa. Amina, bai wuce na wayan nan ba. Ba daidai ba ne a ce mace tana gidan miji kuma tana waya da wani namiji a waje tana dariya, wannan ba daidai ba ne. To amma shi kuma a nashi rashin tunanin da rashin hankalin ma kusan in ce, ca nake mata sukan fita ma su tafi can uwa duniya, su tafi gari mai nisa, su je su dawo gidan ba tare da izinin mazajensu ba, ko ba a kaiwa ga yin saki. Abubuwa kullum idan suka cakuɗe a cikin gida aka ga ba za a iya shawo kan matsalar ba, ba za a iya daidaitawa ba, ya kai intaha, shi ne fa ake yin saki. Ku ne za ku yi aure kowane lokaci, dole sai kun kiyaye da irin wannan abin. Duk abin da ya faru tsakanin miji da mata zama ake tukunna a warware, sai in yaƙi yiwuwa ne an rasa yadda za a yi, la haula wala quwwata, sai a kai ga yin saki, wannan ma ba so ake ba. To amma Habibu yana wasa da damarsa, domin saki biyu ne kin ga ɗaya ya rage. In dai yana son yarinya na tsakaninsa da Allah kuma yana so ci gaba da zama da ita da gaske yake a zuciyarsa, wallahi sai ya ba hankali. Domin duk ran da ya sake ya cika ɗayan nan, to duk zafin kishinsa, duk hayaniyarsa, dole fa ya rabu da ita, dole ya rabu da ita. Allah ya sauke, Allah ya sauke. Kai ma zan mukul mota na hannunka ko? Mu je ka kai ni gidan kawunka.
Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan ya ku fito da wayoyinku. Ku an ta zuwa Google Play Store A cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gaba sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece! Mu za mu fita.
To, a da lafiya. Allah ya kiyaye.
Ai shi daman yaya Mu'azzam ɗin nan ya tsane shi. Wallahi tsana ce kawai, wani wai zai ce wai baya mishi fara'a, baya sake mishi fuska. Duk ƙarya ce.
Abin magana kawai tun da sun tafi.
Hobi, don Allah ka taimaka na je na gaida baiwa Allah nan. Ka san baiwa Allah nan ƙawata ce, tare muka taso tun muna yara. Ta kwanta a asibiti tsawon wata guda har ta koma gida ban je na duba ta ba. Sai dai in gaida ita a waya. Akwai fa sanadi. Ni kenan kullum a cikin ɗaki a gida babu inda nake zuwa. Haba dan Allah ka duba dan Allah Hobi.
Ai to haka Allah ya ce a killace ku a cikin gidajenku, ku zauna a matsayinku na matar aure. Kada a sake ku ku ta yawo kamar matayen zamanin jahiliya.
Amma ai sanadi yana kau da komai. Shi kenan ka a gaida mara lafiya, ka aje a yi zumunci. Gaishe da mara lafiya da kuma zumunci su ma suna da nasu ladan, kuma ba a ɗauke wa macen aure ba.
Shikenan. A ki shirya mu je in kai ki ki ganta, amma kina shiga minti 10 kacal na baki ki fito in dawo da ke gida in zo in wuce gurin aiki.
To na gode.
To shikenan bai. Amin. To shikenan.
Wannan wani katon banza ne kuma da fa'iza. Kai! Me haka? Me haka? Wani iskanci ne kuma wannan haka? Amma malam baka san darajar aure ba ko? Baka san darajar mata aure ba ko? Allah ya isa tsakanina da kai.
Mijin Asiya ne.
Ki ga farshi min shuru Allah.
Subhanallahi.
Wani subhanallahi? Ina ka san subhanallahi? Da ka san subhanallahi ka ta so matar aure gaba, ka sako ta gaba, ka biyo ta a baya. Wani kauli ne ya zo da haka ya yarda kai wannan abu? Ko wani malami ne faɗin duniyar nan ya yarda ka aikata irin wannan abin da ka aikata a yanzu?
Mijin Asiya ne fa.
Ba wani. Ina ma mijin Asiya? Ba wani mijin Asiya. Kawai dai ni na san gashi nan ƙato ya sako ki a gaba, ya sako ki a gaba yana kallon suran ki yana jin daɗi.
Billahi azimu babu wata niyya mara kyau a raina. Kuma ai matar kayi shiga ta irin ta Islama. Sannan ta zo duba mai ɗaki na ne ta yi mata alkhairi. Dan na rako da sai zama na yi laifi?
Ba ruwana da wannan magana. Ni dai tsakanina da kai Allah isa. Ke kuma wuce mu tafi. Wuce mu tafi. Wato da ban zo ba, da ba tare muka zo ba, da shi kenan ban san iyaka abin da zai aikata a gare ki ba. Shi kenan ƙarshen ta ya sa ki a mota, ya sa ki a gaban mota, kuna tafi kuna hira, yana jin daɗi, yana jin muryanki, yana sauraron muryanki. Ko ya sako ki akan babur yana tukawa.
Namijin
Tunda dai da gani wannan bai san darajar matan aure ba, saboda ya ganki kyakkyawa, kin fi matar shi kyau. Ya tsaya gurin matar tashi mana, kawai ya biyo ki wani gaban nan, wuce ki shiga mota mu tafi, wuce shiga mota mu tafi.
Mai hankali da marar shi sun yi bambam, jahili shi ke ayyuka da gangan, a jefa dutse ruwa dole zai yi tsundum, mai adanawa na san ku zai riƙe kan, ba a ɗaukar mai hankali a wawa, karan farauta ke kai ga dakushi.
Daga yau babu ke ba sake fita daga gidan nan. Ko ke idan kika ga kin sake fita sai dai idan mutuwa aka yi. Ko da mutuwa aka yi sai dai idan dangina ne ko kuma a cikin danginki aka yi mutuwa. Kawai daga zuwa gidan mutane shikenan kawai mijin wata ya saka ki a gaba yana kallon ki yana ƙara miki kallo. Shikenan su daga matar wani ta zo shikenan sun sa ta a gaba kenan sun zage.
Mu'azzam,
Yaushe ka zo?
Eh, ban jima da zuwa ba, dama mai aikin ku ce tace ba za ku daɗe ba, sai na ce bari in jira ku.
Aba kai kuma Mu'azzam. Ya za ka kwanta haka akan kaya, kuma kayan ma na matar aure? Lokacin da za ka kwanta ai da sai ka ɗan janye kayan, in ya so sai ka kwanta a gurin. Amma wannan ba daidai ba ne, ko da ba a nan ba ko a wani gurin ne. In za ka ga kaya irin wannan sai ka ɗan ɗauke su ai. Wanda dai Allah ya sa ma dai ciki ɗaya kuke da ita, ba zan lamunci irin wannan abun ba ai. Kuma ma ko da yake laifinta ne. Kawai ki ma ke ki wani wargaza kaya kawai ki aje su duk ta ko ta ina kawai a ta almubazzaranci da kayan. A wannan ba daidai ba ne ai. In ba dan kin wulaƙanta kayan ba ya za a yi kawai ƙato zai zauna akan kayan haka? Ai ba daidai ba ne ai Mu'azzam.
Shikenan zan tafi. Dama amma ce ta ce yanzu miki sallama saboda gobe zan tafi Mina, amma ba dan haka ma ba zan zo ba har yana gaya min magana.
Ka yi haƙuri Mu'azzam. Mu'azzam, zo ka.
Sauka lafiya. Kawo min ruwa sha.
Haba Hubbi. Suka ce akan ka aka fara yin aure a duniya? Eh? Wannan wani irin kishi ne? Wani irin kishi ne wannan? Hatta da ɗan uwan da muke uwa ɗaya uba ɗaya shi ma bai tsira ba. To ai ko addini ya raga ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya na jini. Ya ga adanka kuma sannan ya ga shigarka.
Eh lallai Fa'iza baki san waye shedan ba. Baki san waye ce mace ba. Ai Allah kaɗai ya san adadin mutanen da shedan ya ɓatar ta sanadiyar mata. A cikin tarakunan shedan babu tarkon da ya fi kama irin tarkon da ya ɗana da mace a ciki. Idan aka keɓe tsakanin mace da namiji to na ukunsu shedan ne. Babu abin da baya iya kitsawa, babu ruwan shi da dangantaka, ko tsakanin uwa da ɗa ne, ko tsakanin ya ko tsakanin wa ne da ƙanwa, babu abin da baya iya faruwa.
Sai ka duba imanin waɗanda suka aikata haka da hankalinsu da kuma tsoron Allahnsu.
Masu imanin guda nawa ne ya batar? Suna da yawa. Ke ni fa dai a mun haƙuri fa a kan ki fa, mutane da yawa wallahi sai dai su yi haƙuri, babu ruwana da koma waye. Ko ba nan ne na kalli zanin nan na kan ji daɗi. Ko a layi ne nake wucewa na ga mace da irin wannan zanin naki suna tafiya da wani namiji, sai na ji baƙin cikin abin, sai in ji kamar zan sa hannu in buge shi.
Haba, dan kawai ya aure ta shikenan sai ya raba min da yar uwata. Na rantse da Allah duk ranar da ta zo gidan nan sai na rungume ta a gabansa, in ya so kuma me zai yi? Hauka ake yi? Haba da Allah.
Haba Ma'azzam, ni matsalar ta da kai wallahi zuciya.
Haba amma, ni ko kaina ne ya juye ko wani abu na sha ai ba zan kawo wani abu a raina game da Anti Fa'iza ba. Gaskiya ne. Wallahi na mutumin bai san abin da ya min ya so samun rai ba. In Allah yadda ma sai auren ya mutu.
Kai Ma'azzam, zan fa mare ka kar na kuma jin irin wannan kalma a bakinka. Auren Fa'izan kake wa fatan mutuwa?
To ba ya mutu sau biyu ba, ai aure ko ya mutu ma zai dawo. Kamar wuta ne, a kashe a kunna.
Ki Allah gafara. Me kika sani game da aure? Har zaki faɗi wani rayuwarsa da mutuwarsa.
Shikenan. Ai idan an raba ni da yayata ba za a raba ni da ƙanwata ba ko? Zo mu tafi. In ya so ita ma a raba ni da ita.
Allah ya shirya ku.
Fa'iza, na san duk haƙurin da kike yi. Duk haƙurin da kike yi na sani. Na san idan ba ke ba, babu macen da za ta iya zama da Habibu. Don Allah, ki ci gaba da yin haƙuri. Mu kuma za mu ci gaba da yi masa faɗa, insha Allahu ya rage wannan halin nasa.
A'a wallahi, ba komai Umma. Dama tun kafin mu yi aure ya faɗa min halinsa.
Amma ke kanki baki san abin nashi ya kai haka ba. Na tabbata da ba za ki yadda ki aure shi ba. Allah ya miki albarka Fa'iza.
Amin Umma, na gode.
Da ma a ce Habibu ba haka yake ba, da zaman ku ya yi matuƙar daɗi. Saboda haƙurinki haƙuri kuma irin wanda kowane namiji yake nema wajen neman aurensa. Ni zan tafi, idan ya dawo, ki ce masa ya je ya gaishe da kawunsa. Don na je yana cigiyarsa kwana 2 bai gan shi ba.
Insha Allah in ya zo zan faɗa mishi.
Kin gan su ma ko?
Kin ga wannan baturen ma a gurin aikin me yake?
To, har da tura kuka ɗauki hoton?
Tura kuma na nawa? Ci.
Lallai, abin babba ne.
Aikin ga gaskiya ko hubbin nan naki shi zai ba mu matsala. Mi firamare tare, mi sakandare, yadda kanki yake masifar ja, amma a ce ba za ki je jami'a ba.
Ni da jami'a kan sai a lahira idan da akwai ta. Amma a duniya kan matuƙar Habib shine mijina, to ba ni ba jami'a. Ke ma fa kin san halinsa, ba sai an gaya miki ba.
To har idan baya so a ganki, akwai matan da suke sa niqab da hijabi ta yadda ba sai an ga sura jikinsu ba.
Dole fa zan yi magana, kuma za a ji muryata. Ke Hubbi fa ko cikin hijabi baya so a gani, baya so ya gani ya ga tafiyata.
To yanzu kenan ba za ki koma makaranta ba?
Ba zan yi da kaina. Na san ba zan koma ba. Ke yanzu a cikin na ɗauki wannan hoton, ga malamai ga turawa maza da mata a haɗe, ai sunan aure na matacce.
Ai ko kin yarkiya a rado. Cabɗi, ai ilimi yanzu shine mutum. Macen da bata da ilimi ai ta zama wannan. Gaskiya ƙawata ki canza. Haba. Ai ko yanzu mata ma aka ba so su ilimi, musamman a ɓangaren likitanci.
Haka ne, shi ma yana da burin haka, yana da burin 'ya'yan shi su yi. Allah da ya samu dace.
Amin, shi ne kawai magana.
Ikilima kenan. Ai ni nan ce jami'a ta.
Jami'a kuma?
A nan zan yi digiri na.
Lallai kam kina bani dariya kam sosai.
Allah ko? Hubbi, bai shiga da ban sani ba.
Ta za ki san na dawo? Kuna ciki kuna gulmata. Ke kuma daga yau sai yau kada in sake ganin kafanki a cikin gidana. Kada ki sake zuwa cikin gidan nan.
Hubbi, Ikilima ce fa.
Ikilima?
Kan baka san me tsakanina da ita ba?
To ko uwa ɗaya uba ɗaya kuke da ita, ina ruwana.
To wallahi bara ka ji in gaya maka. Anan ne kake da ikon kana na shigowa gidanka, baka isa kana na shiga gidan mijina ko gidan ubana ba. Kuma bayan Fa'iza ina da ƙawaye da yawa wanda idan na je suna maraba da ni. Ita kanta matarka ta sani ba na zo don in ziga ta ba ne ba. Ke kuma ki cire ni a ranki, ni ma zan yi ƙoƙari in cire ki a raina. Sai an jima.
Ki je can ki yi tallan gulmanki, amma dai ba nan gidan ba. Kar ki ƙara zuwa min gida ke min gulma a gida. Nan gidana ne, can wasu gidan ki je can in su ba san darajar matansu ba. Na sake ganin ta, na rantse da Allah sai na sa itace na doke ta.
Kai, kai, wannan wace irin rayuwa ce? Ka raba ni da dangina, ka raba ni da ƙawayena. To kake so ne rayuwa a duniyar nan? Daga ni sai kai?
Ni kadai na ishe ki. Wallahi gwammani din. Ka ji waiwar kin rako mata duniya. Na rantse da Allah, banda Allah ya sa matar aure ce ku, da a kakkare za ta fita a gidan nan sai na kakkarya ta. Ka ji wai kin rako mata, kin rako yan boko kenan? Saboda ban barki kin je jami'a ba shine kin rako mata duniya? Kina gidan mijinki kina kwasan lada, kina kwance hankalinki a kwance.
Amma na ai ra'ayinta ne ko? Bai kuma lalle in bi ra'ayinta ba. Me yasa za ka kore ta? Me yasa za ka yi mata haka? Ai bai dace ka mata haka ba. Ka san cewa ƙawata ce.
Sai in bar ta, in ƙyale ta. Banda dai na tuna da irin alherin da ta mana lokacin bikin ki ku, na rantse da Allah da kotu zan yi karanta. A raba ku babu ke babu ita har abada. Wani kira so take in bar ki tafi jami'a ki je kina cuɗanya da maza, kina magana suna jin daɗin muryanki, suna kallon fuskanki suna jin daɗi, shine abin burgewa. To ba za ki jami'a ba har Mahadi ya bayyana.
Ya kika ce yanayin period ɗin naki yake kasancewa?
Eh, a gaskiya ga baki ɗaya rikice min wannan watan. Bai zo min yadda ya saba ba.
To lallai dole sai an yi scanning ɗin nan. Dole sai mun yi scanning domin mu tabbatar da matsalar take faruwa. Ba mamaki akwai abin da ya sa cikin baya zama. Saboda haka yanzu za mu shiga nan ɗakin da ke za a yi miki scanning ɗin, ko?
Ban gane me kake faɗa ba. Za a yi me?
Ba wani abu ba ne. Ke ba a taɓa yi miki ba ne? Ba mamaki an taɓa yi miki. Za ki iya mai bayani domin ya san ba wani abu ba ne.
Dakata, babu wani maganin bayani. Saboda ni ga ni katon banza, mu shiga ciki ina zaune ina kallo kana lallatse min mata kana shafa mata ciki ina kallo saboda na zama shashasha. An fasa yi. Kin ga tashi mu tafi gida. Idan ba su da likita mace wacce za ta iya miki scanning din, to sai dai a mutu ba a yi scanning din ba. An fasa yin scanning din, mu ce mu tafi. Haka kawai ka shiga kawai ka kama mata ciki kana katon namiji da kai ka jagwalgwala ta yadda ka ga dama, ba zai yiwu ba. Can banza zancen wofi. Daidai ake samu a cikinsu na arziki. Da zaran sun ga mace mai kyau shikenan jikinsu ya so bakir ma kenan jikinsu ya so rawa. Ko aiki ya zo ba na duba mace ba ne, sai sun bincike ta, sai sun duba ta, su ta bubburma mata hannu duk inda suka ga dama. Na rantse da Allah da zan haifi ƴaƴa 100 da gaba ɗaya likitoci za su zama.
Ka ce idan ka haifi 'ya'ya mata likitoci za su zama, idan mazajen suka hana su karatu.
Wannan ba shi ya ga dama ba, mijinsu ne, ya zan yi da shi.
Hubbi, larura ta kau da komai. Akwai abin da zai iya kama ka emergency, ba fata ake ba. Kuma dole sai namiji ya zo wajen, to ya kenan?
Allah ki haƙuri, Allah, Allah rabu din Allah. Wai mutane a ce ku kwata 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 ba kwa kishin kanku. Abin yana ban mamaki. Mace ita ya kamata mata a ce tana kishin kanta fiye da mijinta. Amma shi kenan ku kawai ba ku da matsala, ba ku da damuwa, ku je asibiti, ku je ku kwanta ma gashiyan. Likita ya ta buburma muku hannu ta inda ya ga dama, ba abin baya damu. Kai kai, na rantse da Allah wannan abin yana ci mun tuwo a ƙwarya fiye da yadda kike tunani.
To yanzu ina za mu je? Allah ya gafarta malam.
Ko na asibiti ne nan da aka biya mun asibitin kuɗi ne. An ce likitocinsu mata ne zalla, ba sa yarda namiji ya bincike mace.
Amma likitocin nan mata sun matuƙar taimaka mana da suka yi aikin likita. Da ba su yi aikin likita ba to da kenan za mu ƙare, tunda an ce maza ba za su duba mu ba.
Abin ne yana mun takaici wallahi. Abin ne yana mun zafi. Mutane a ce kwata-kwata ba kwa kishin kanku.
Assalamu alaikum.
Aminu wa alaikum salam.
Ango mijin Fa'iza. So biyu ina zuwa bana samun ka.
To me kuma sai dole sai ka kira sunanta? Ka tsaya kawai a angon mana.
Au, sunanta ma baka so a kira?
Ba na so.
Ai ba ita kaɗai ta mallaki wannan sunan ba. Malam, ya kamata fa a gaya maka gaskiya, in ba haka ba wahalar banza za ka riƙa sha. Su fa mata ba a iya tsare su. In ba ɗaukan ta za ka riƙa yawo da ita duk inda za ka shiga ka shiga da ita ba. Kawai sai dai addu'a.
Saboda na nuna kishi akan matata. Kana fa da matan nan fa. Idan ka ga dama kai ta kamata da ka sake ta kamar akuya duk inda ta ga dama ta tafi. Amma ni nawa matar ba zan yarda da wannan ba. Haka tsari na yake. Ba zan yarda matata ta rinka duk abin da ta ga dama ta yi ba. Dole ne zan killace ta. Ba zan yarda ma kowa ya rinka shiga gidana ba. In ka ga wani namiji ya shiga gidana to sai dai idan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya ce da matata, to shine zan bar shi. Ko ƙawa ce dole sai na yi screening kafin ta shigo gidana. Idan zan fita zan bar gida in sa makulli in kulle. Babu yadda za a yi a buɗen ƙofa ta waje sai dai ta ciki. Na tabbata idan ne haka Allah ba zai fushi da ni ba ma sai dai ya bani lada.
To Allah ya baka haƙuri. Amma ka sani ka yi a hankali domin su mata ba a iya tsare su.
A'a, ni zan tsaratawa matar.
In ka kammala sai ka shigo, an fara conference ɗin. Kar MD ya shigo baka.
Ok ta. Yanzu nan zan haɗa takardun nan in taho.
Ai ni wallahi waya ba zai isa ba. Wallahi a sati na kai mafarkin ka so huɗu ko so biyar, ranaku kaɗan ne nake kwance bai mafarkin ka ba. A ce muna gari ɗaya amma ganin ka ya zama min aiki, gashi baya barin fita. Kullum ina cikin gida a kulle. Wallahi I miss you. Ban taɓa samun soyayya kamar taka ba.
Amma yau sama da shekara guda ganin ka ya zama min aiki.
Ai karki ji komai. Babu abin da ba zan saya miki ba idan kina zaune lafiya a gidan mijinki. Ko ba haka ba?
Abba ne, Abba ne, Abba ne.
Dan girman Allah na annabi kai haƙuri Abba. Wallahi ban taɓa zata kai ba ne. Wallahi na gama zata wani ne ya yi min kutse. Kuma da yake na ji yanayin maganganun, na tabbata in dai ba ni za a gaya ma irin waɗannan maganganu masu daɗi ba, to sai dai in kai ɗin. Ya yi haƙuri don Allah Abba, wallahi ban taɓa zata kai ba ne. Kuma da yake na san motar ka ba irin wannan ba ne, kuma na ga takalma, dole in ɗauki wani abu ai Abba.
Haka ne. Haka ne. Na ga alama. Ba komai, ya wuce. A na yi sa'a. Na yi sa'a da Allah ya sa ka duba ka ga cewa ni ɗin ne, na tabbata da ba ni ɗin ba ne. To da yanzu wannan labarin ake yi daban.
Gaskiya dai amma a yi haƙuri a gafarce ni da Allah.
Eh, ba komai. Allah ya sauke. To amma Habibu, irin wannan zafin kishi ya kai ya kamata a dinga ragewa. Abin nan ya yi yawa saboda Allah. A'a. Faiza, ni zan koma, ba da wani abu ko?
Ba komai.
Ba komai. Ni zan wuce ko?
Abba. A yi haƙuri da Allah.
Namijin kishin nan da ka ɗauko za ya jefa ka cikin wani tasko.
Subhanallah. Faiza. Kai.
Namijin kishi mai ban haushi da na sani lallai za ka yi baya.
Dan Allah ji bai da aji kayan shi a nan wajen.
Mai hankali da marar shi sun yi bamban.
Yadda ya shiga mana ashe kin ganin ya tuba kayan sa ya zo ya aji.
Jahili shi ke ayyuka da gangan. A jefa dutse ruwa dole zai yi tsundum.
Faiza, kin tabbata ba da wata matsala?
Mai adanawa na san kwa zai riƙe kan.
Ba matsala Abba.
Ba a ɗaukar mai hankali a wawa.
Wannan bawan Allah kishi na nasa fa ya wuce misali.
Karan farauta ke kai ga dakushewa.
Kuma a wannan tafiyar da yake, a wannan tsarin nasa, wallahi zai iya kashe mutum.
Yawan matsi kan haifar da takurawa.
Zai iya kashe mutum.
Ka tausa harshe kafin ka ambata.
Ne yanzu ya ma sa mun tsoro a zuciyata. Ƙarshen ta ƴan uwanki ma ba su ƙara zuwa gidan nan ba.
Aiko mai noma ya sai da gona.
A yi haƙuri Abba don Allah.
Ya za a aje ɗan jinjiri a rana?
Da wallahi tallahi wannan ko ƴan uwan naki ya samu yanzu gani zai ba gashi ba, banda Allah ya sa ya gane ni da ba san me zai faru ba.
Ashe dare shi ne lokaci na kwana. Ba a haifewa dole sai da juna.
Allah ya sauke.
Mai hankali shi ne za ya san juna.
Allah ya sauke. Allah ya sauke. To madalla.
Idan ka faɗa wuta ba ka fasa ƙuna.
Amin. A'a.
Ƙuruciya ma kan sa fushi da juna.
To ko ke shiga mai da kayan?
Da na sani ƙarshen mai gaugawa.
Ko ki bar masa abin sai ya zo ya ɗiba. Ya neman abin sa, ya nemi shi.
Namijin kishi, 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 namijin kishi.
Ya tafi?
Ya tafi.
Ya akai?
Gaskiya Hubbi ka kiyaye. Don nan gaba za a iya yin ɓatacciya. Yanzu ba don Allah ya taƙaita ba, me kake tunanin zai faru?
A to tunda bai faru ba shikenan ba, har sai a bar maganan ko?
Har abada kullum a cikin zargina kake? Kullum ban da mafita a wajenka, yanzu kana tunanin cewa zan iya kawo ni cikin gidan nan in ci amanar ka? A gaskiya na fara gajiya. Gaskiya na gaji. Ana yin aure don a ji daɗi ne, kuma ana yin aure na dindindin har abada. Amma kai kullum hatta da ƴan uwana ma zargin su kake. Shi kenan ni ba zan rayuwa da kowa ba, ni kaɗai a cikin gida uwa maiya, ba ƴan aiki, ba abokin hira, ba mai gadi.
Mai gadi ne jikin ce ko me? Wa zai da ko mai gadi kawo gidan shi? Ni? Da ko ni katan banza katan wofi wai mai gadi in kawo shi waye min gadin ki ya gade ni kenan. A kai ba wannan zancen.
Namijin kishin nan da ka ɗauko za ya jefa ka cikin wani tasko.
Wai mai gadi.
Namijin kishi mai ban haushi da na sani lallai za ka yi baya.
Ka ji ba?
Jiya Abba yake faɗa min cewa Asma Umma ta tashi, shekaran jiya ma ba su yi bacci ba.
Mai hankali da marar shi sun yi bambam. Jahili shi ke ayyuka da gangan.
Subhanallah.
A jefa dutse
Amma jikin nata dai da sauƙi ko?
Eh, da sauƙi, amma na ga kamar sauri kake yi, kuma ba hanyar mu ɗaya da kai ba.
Ina so ka amince min zan je in duba ta. In ya so in ka dawo sai ka zo ka ɗauke ni.
A'a, ke bari idan na taso tun da ba daɗewa zan yi ba, sai in zo in ɗauke ki sai mu tafi hankali kwance. Kin ji?
Aiko mai noma baya sai da gona, ya za a aje ɗan jinjiri a rana?
Yawwa, sai na dawo ko?
Ashe dare shi ne lokaci na kwana, ba a haifewa dole sai da juna.
Ma'azam, ya gida?
Yi ƙoƙari ki zo kuma ba ta lafiya seriously, abin kamar yana da sauƙi sai kuma ya ƙara tashi. Yanzu haka dai ga mun shirya za mu tafi asibiti.
Ga nan zuwa, don Allah ka faɗa mata ta yi haƙuri. Ina gaida ita yanzu yanzu nan zan zo. Ka ji? Hello, Hubby. Zan je gida yanzu. An yi min waya akan cewa jikin Umma ya ƙara taso mata sosai.
Kada ki tafi ke kaɗai, ki jira ni, ni zan zo in ɗauke ki mu tafi tare.
Gaskiya ba zan iya jira ba.
Ɗan aiki ne kaɗan zan ƙarasa in zo.
Kai min afuwa, zan tafi, zan samu napep na hau drop ne kaɗai. An ce sai kiran sunana take ta yi.
Yaya za ki maganin ki je kyawu a Daidaita Sahu? Ke kaɗai? Bacin kin san wanda yake tuka a Daidaita Sahu namiji ne? Ku zauna daga ke sai shi? Kashe wayan ba ta yi ba. A'a, dole in je in ɗauke ta. Dan na ga gaba ɗaya ranta a ɓace ki.
Sannu.
Ki cire mata hijabi.
Kai, wannan mata ta cire mata hijabi?
Ai a haka ba za ta samu iska ba.
To tana farfadowa, bari in gaya maka. Ta yi sauri ta da dawo hayyacinta, ta ɗauko hijabin ta mayar jikinta. Kuma mun yi da ta ba mu namban wani nata, ta ki ta ba mu. Ko mijinta ma ta ki ba mu, gata nan tana nan tun zuwa haka.
Sannu. Ai, gaskiya ta ji jiki ba.
Tana shan wahala kuma. Ki taimaka ki ba mu namban wani naki.
Yi magana.
Ki yi magana mana.
Faiza. Faiza.
Bawan Allah.
Me ya fito da ke haka na ganki a cikin kanti, kantin maza? Ba sai da na gaya miki ba na ce ki jira ni, ni zan zo in ɗauke ki. Me ya fito da ke?
A wai a malam. Malam. Kawaye ta ne? Saboda
Matata ce fa.
Alhamdulillah.
to kai ka san yadda aka yi aka ɗauko ta? Ba dan mamu ban na ganin matan na ai da kyar ta su babin ai.
Alhamdulillah. Matarka ce?
Sannu.
To wallahi ka gode wa wannan bawan Allah da kake gani.
Kwarai kuwa.
Dan da ba dan shi ba, to da yanzu ma ba a san inda take ba ko ta mutu. Wannan da kake ganin ta, irin wahalar da ta sha sai Allah ne kaɗai ya sani. Ta mu gama suka yi da mai adere da sau da mai taxi.
Da me tasi haka ne.
Yanzu haka mai taxi din ba a san ma halin da yake ciki ba, ko ya mutu ko ya, sai Allah ne ya sani.
Wallahi tallahi.
Wannan da kake gani ka gode masa. Allah kaɗai ya san irin taimakon da ya yi. Dan da kake gani da adere da sau ya wurgo ta waje ta zubi akan titi.
Wallahi.
Ga wani mai mota taho da gudu zai kanta.
Gudu wallahi.
Da gudu ya je shi ya ci mota, ya rungu mota a hannunsa, ya zo ya je ta nan gurin. Da ba dan haka ba da motan tuni ta bi ta kanta.
Ai ba. Wallahi ba dan na ci ta na zo na aje ta nan ba, wallahi Allah ne kadai ya san abin da zai faru. Ka gode wa Allah wallahi.
Yanzu ba Allah kai ne ka cicciɓo ta ka rungumo ta ka saka ta a ƙirjinka ka zo ka sauke ta a nan gurin.
Eh, na ci. Zuwa nan gurin ba gaskiya ne.
Ai yayi ƙoƙari.
Sannu.
Yanzu mu hanzarta inda mota ka zo sai a kai ta asibiti.
Ai me ake jira?
Kai kai, inna lillahi.
Ya suma da Allah kai ba mu ruwa. Ya ruwa.
A ina za ka je ne? Ka bari ruwan ya ƙare. Ya za ka cire roban?
Ina Fa'iza?
Wacce aka kawo ku tare?
Ita.
Tana ɗakin makwabta.
Ke, tashi, tashi zauna, tashi zauna. Allah ne ya tona miki asiri, Allah ya isa tsakanina da ki. Allah ya isa tsakanina da ki.
Saboda taurin kai da tsiya sai da nace kar ki fito ki jira ni zan zo ɗauke ki, kika iya yarda kika fito. Duba abin da ya same ki. Duba abin da ya same ki. A banza a wofi wani katon banza ya ɗauke ki ya rungume ki ya fitar da ke gefen hanya. Ke kin san wani abu? Na sake ki. Na ce na sake ki.
Assalamu alaikum. Inna lillahi. Faiza. Subhanallahi. Hadu. Kai ma ashe gaba ɗaya kawo ku asibitin kenan. Ya jikin naki?
Abba, Habib ya sake ni.
Eh?
Ya ƙarasa saki na ɗaya. Ya ƙarasa saki ɗaya ya zama uku. Habib bai ɗau saki a bakin komai ba, Abba.
Na rantse da Allah subutar baki ne Abba.
Kai na fitar baki. Wannan shashanci ne wanda ke damu ka dan Allah dan Annabi. To matarka ta subuce maka daga subuta baki kai ko? To ta subuce maka daga yau. Ko baka ji ba? Wato wannan shine kenan sa kai da mu za ka yi mana. To mun gode bisa abin da ka yi mana. Mun gode ka kyauta. Kaga yanzu ita ta huta, kai ma ka huta, mu ma mun huta kenan. Ba shi kenan ba?
Shi na fasa wallahi.
Kana daga wai mahaukata ka ɗauke mu ne ko me? In kai mahaukaci ne sai ba kai mu mahaukata ne? Ka fa saki. Kama ya kauce ba baka ana. Mu je mu je mu je mu je mu je mu je. Ke ina so. Mu je mu je mu je mu je. Barin ka nan ba sa abin da zai faru.
Wai me ake nufi da ni ne? Na rabu da ita kenan ba za ta dawo gidana ba? A'a ba. Wallahi ƙarya ne. Ina son Fa'iza. Ina mutuwar santa. Dole ne ta dawo. Dole ta dawo. Ai subutar baki ne ai. Zan je na ɗauko matata wallahi. Zan dawo da ita. Duk duniya babu wanda ya isa ya hana ni in dawo da ita.
Magani na ne ban gan shi ba. Ban san inda na jefa shi ba. Amma da Allah zai sa a gan shi, da na sha yanzu sai ku ga sauƙi ya samu. Gashi kuma wannan ƙaddarar da ta faru. Kar ki ce za ki sa wannan ɓacin ran na saki a ranki. Ki yi haƙuri kin ji?
Ni wallahi ya fi mata ma dan ban ga abin so a wajen wancan mutumin ba. Haba, kaga mutum yana wani abu iri. Haba.
Ni ma haka.
Da Allah ya isa da Allah. Kun cika shashanci da yawa ku wallahi. Kuna kallo yar uwa ku ce auren ta ya mutu. Ai ba wani abu ya kamata ku mata ba sai addu'a, ku taya ta addu'a kurin. Allah ya sa haka shefa alheri. Kuma Allah ya fito mata da nagari. Shikenan ja nake abin da ya kamata kenan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni Abba?
Lafiya.
Amma ina wuni?
Lafiya lau.
Dama ya jikin naki?
Jiki da sauƙi na gode.
Ya ita jikin nata Fa'iza?
Alhamdulillah.
Dama zuwa nan in gaishe ku kuma in roƙi wata 'yar alfarma. A taimaka min. Da Allah Abba a taimaka min Fa'iza ta koma gidan mijinta ta ci gaba da zama cikin rufin asiri.
Na'am. Nace gidan wa? Amma na bashi da hankali ko? Kai dan Allah dan annabi wai kai dan Allah ina jin banda ma haukan da yake damun ka. Ina jin ma kai dama katan jahili ne. Billahi lazi. Wani hauka ne wannan haka? Nace wani hauka ne wannan haka? Ko a gidan Abu Jahil ba za a yi wannan haukan naka ba. Haka kurin ka zo an ka saki yarinya, ka mata saki na farko aka baka haƙuri, ka zo kai saki na biyu aka yi maka faɗa, ka zo kai saki na uku saboda mu ka ɗauke mu shashe mu abin da muke ba sai mu ɗauki yarinya kuma je muka to zaman me za ku yi? In ta kawo ma gidanka yanzu zaman me za ku yi? Zaman zana ko ne?
Na rantse da Allah lokacin da na furta sakin nan ba ayyaci na nake ba. Na rantse da Allah asiri aka mun.
To ikon Allah, wato ba hayyacin kake ba. Ba hayyacin kake ba ko? To sauraron gaya maka. Billahi lazi ka ji ma na haɗa rantsuwa, wallahi na haɗa da rantsuwa. Idan giya ka je ka sha kai tilis ka sake ta to saki yayi saki yayi dole a raba ku. A ce kai mata saki ɗaya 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 har uku wai ka sha giya, ƙarewar dai rashin hayyaci kenan ko? To in ka sake ta saki yayi zaka zo kuma mutane hauka. Malam tashi ka fita.
A rufa min asiri.
Tashi ka fita.
Ina cikin wani yanayi.
Ni wacce ni abin da yake bani takaici tukuna, wacce kake wai a taimaka maka, wani taimako zan maka. Jahilai ne mu kai ina ma za mu.
Gana.
Rike mun hulan nan. Ka ga ba da ajiyar hulata ko? To ka tashi ka fita ko in tashi in maka dukan tsiya a cikin gidan nan kuma ga yadda za a yi.
Ai ba sai ka bar ni din dama ni kaina akwai wata yi.
Tashi ka fita.
Mu je da Allah malam.
Shane shawara hankali kawai zaka zo kamar mutane mu jahilai ne irin ka an gaya maka. Ba za ka fita ko ba za ka fita ba ne? Wani na hauka ne wannan da rashin mutunci. Kuma shi ke haka ake yi jahilai ne mu ko yaya? A ina ne aka taɓa yin irin wannan rashin mutuncin? Jahilai ne mu ko yaya? Ka saki yarinya ɗaya, ka yi biyu, ka yi uku, kuma san in dai ba kaddara ba yanzu ko wani dalili me zai sa wani yarinya ta koma gidansa?
Ana magana ita kuma ta yi shiru kaga
A'a, ita ka batta ta ji da abin da yake damunta, gani wanda ya bani haushi tukuna.
Ai ita ma so take ta bi shi.
Ita nan ba gidansu ba ne? Ita nan ba gidansu ba ne, wani gidan za ta bi? Billahi da mutane za su gane, da mutane za su gane idan zan mutum ya zo neman aure, kai islamiyya za ka koma. Islamiyya za ka koma saboda wannan jahilci ne abin da yake wannan yara.
A ranka dai ai ba zan yi haka ba.
Ha?
Yawwa.
Saki nawa?
Wallahi Allah gafarta malam, saki ukun nan dai haka aka yi.
Subhanallah. Shin a lokaci guda kai sakin ko kuwa ɗaya bayan ɗaya kai?
A'a, ɗaya bayan ɗaya ne, daban-daban aka yi su.
To baka san hukuncin ba ne?
Dan hukunci na san hukunci. To amma na zo ne gurinka domin yi tambaya wala Allah ku akwai ɗan dabarbaru da ake yi. Mataƙila ko ɗan sadaka ne za a bayar ko a yi azumi ko yanka. Da ni da ka ke gani na a yanzu, ko da raƙumi ne aka ce a soke, zan iya sokewa akan wannan al'amari. Kuma azumi daga 100 dai zuwa 200 ko 300 duk zan yi su in dai abubuwan za su daidaita.
To ai wannan hukuncin a bayyane yake. Ba sai an ɗauko littafi an bincike a ciki.
Allah.
Kuma na yi mamakin zuwanka gurin nan. Domin ko da ba kai karatu ba, ka san cewar duk macen da mijinta ya sake ta saki na farko, na biyu, to har aka je na uku, to babu aure a tsakaninsu. Har sai ta je ta kuma yin wani auren, kuma wanda za ta aura ba wai da ya aure ta ya sake ta ba, har sai an yi tarayya ta auratayya.
Malam, sai an jima.
Ai ba a gama ba.
Ina zuwa.
Sai aka ji sauran sharuɗan mana.
An rabu da ni kawai.
Dama haka abin yake. Shi yasa Allah baya son saki. Kuma duk wanda ya saki matarsa saki uku, wannan shine horon.
Malam Habibu, gaskiya na yi mamakin ganinka, saboda rabona da kai an jima sosai tun ta'aziyar mahaifinka, wadda akalla ba ƙasar ba yanzu shekara 3 kenan.
Eh wallahi. Eh, a'a, ba wannan maganar ba ce ta kawo ni, algafarta malam. Matsala ce take tafa da ni. Fatawa ce na zo nema. Kafin kuma in zo gurinka, aƙalla na je gurin malamai sun kai guda uku. Kuma kowanne na je irin amsa guda yake bani. To shine na ga da yake kai an taso anguwa ɗaya a matsayin kamar babban yaya kake. Shine na ce bari in zai ƙaraso.
Habibu, ya kake magana kamar ɗan siyasa? Fatawa fa kace kake nema, ba alfarma ta kuɗi ko wani taimako ba. Ai kawai tun da fatawa ce ka yi tambayar ka kai tsaye. Idan na san amsa sai in baka, idan kuma ban sani ba sai in fahimce maka ban sani ba.
Wato wata 'yar matsala ce aka samu tsakanina da matata kuma na yi mata saki guda uku.
Saki uku.
Eh, to shine na zo ko akwai wata 'yar fatawa da za a bani dai in samu in dawo da ita.
Yanzu kafin mu yi maganar kai tsaye, saki ukun a dunkule kai mata su, ma'ana da lafazi ɗaya kace na sake ki saki uku, ko kuma ɗaya bayan ɗaya?
Eh to a'a, da yake ai ɗai-ɗai ne ba wai a haɗe ba. Na farko dai na mata shi bayan watan mu 4 da yin aure, sai aka ɗan samu tangarɗa haka na yi mata na farkon. Daga baya kuma wasu abubuwan suka sake shigowa na yi mata na biyu, sai jiya tsautsayi ya ɗan gitta shine na yi na ukun na ciki mata shi.
Subhanallah. To Habibu, magana ta tsakani da Allah, kame da sauran malaman suka faɗa maka, gaskiya zaman ka kai da ita ya haramta. Saboda ba a sakin mace saki uku a zauna tare da ita. Kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Qur'ani, a cikin Alƙur'ani mai girma, Suratul Baqara aya ta 229.
Alhamdulillah, na san za ta dawo dama.
Habibu, wa yake maganar koma?
Eh?
Allah ne fa ya ce wato saki guda biyu ne kacal. Bayan wannan guda biyun, sai dai ko ka zauna da ita cikin aminci ko kuma ka rabu da ita a bisa kyautatawa.
Kaga kenan za a iya yin saki ɗaya ta dawo, a yi na biyu ta dawo, amma fa idan aka yi na uku babu dawowa kenan. Idan ban da abinka Habibu, Allah zai bar mutane ne su yi ta saki, su yi ta sakin mace yadda suka ga dama? Saki fa shine abin da Allah ya ce halattacce ne, amma kuma mafi ƙi a gurinsa. Sannan kuma wani abu guda ɗaya Habibu, a zamanka da yarinyar nan tun da kuke da ita, ka taɓa yi mata nasiha kamar yadda Allah ya ce? Ka taɓa kai ƙararta? An taɓa zama an yi muku sulhu da kai da ita? Ka taɓa ƙaurace mata? To wayannan su ne abubuwan da ake so sai an ratsa su har sai an yi su an ga babu mafita, sannan saki yake zama a mataki na ƙarshe, sai ya zama babu zaɓi sai shi ne aka ga zai iya ba da maslaha kaɗai sannan ake yin sa. Sannan kuma kaga wannan abin da kake gani shine matsalar ku, in ce mutanen zamani ko yaran zamani, daga an yi abu kaɗan ƙiris sai mutum ya ce na sake ki, na sake ki, ko kuma ita mace ta tsaya a gaban mijinta ta ce sake ni. Shi fa saki saboda abubuwan da suke cikin zai sa Allah ya sauke masa sura sukutun a cikin Alƙur'ani, Suratul Talaq.
Kaga malam, ba wai fa karatu na zo ɗauka ba. Kawai zuwa na yi dan akwai wani ɗan hadisi mai ɗan rauni a ɗan lalubo in yi amfani da shi in hau kai in zauna in kafa hujja da zan dawo da matata mu ci gaba da zama zama na mutunci, ba zan sake sake ta ba.
Idan na fahimce ka da dai, yanzu ni so kake ka jefa ni a wuta ko? So kake abin da Allah da annabinsa ba su ce ba, ni kuma ne karan tsiye na ce sun ce. Ni kai ni saboda kawai ina so matarka ta dawo wajenka. To bari ka ji. Matarka za ta iya dawowa amma a bisa sharaɗi guda ɗaya. Sharaɗin shine dole sai wani ya aure ta. Sannan kuma shi wannan wani da ya aure ta ya sake ta a bisa ra'ayin kansa ba tare da an tursasa shi ba, ba kuma tare da wai biyansa aka yi sake ta ba. Sannan kuma bayan wannan sai ya zama shi wannan wanda ya aure ta ya ɗanɗana zamanta.
Da Allah ka tsiya haƙuri dan Allah da maganar nan, idan ba so kake kuma rigima ya balle tsakanin da kai yanzu nan a nan gurin ba.
Ya ina faɗa maka abin da Allah ya ce kana magana har gitsewa.
Ba fa kawai na zo kawai ka kawo min wata magana kawai kana ta inda kake shiga ba ta nan kake fita ba, kana gaya min wai wani ƙato, wani ƙaton banza ya auri Fa'iza. Na rantse da girman Allah duk duniya babu mahalukin da ya isa ya auri Fa'iza in dai ina raye. Kai ko mutuwa ne wallahi, ko mutuwa ne babu wanda ya isa ya aure ta wallahi. Kawai ko mutuwa ne wallahi.
Ko ka mutu.
Kawai ka zo kawai ku zauna kawai dan ka saka wani babban riga ka aje gemu, aje gemu ka fi mu za ka zo na kin bi rayuwa a hankalin duniya ni zaka gaya ma duniya wace duniya ce ban gani ba.
Habibu, ka bi rayuwa, ka dinga haƙuri da rayuwa.
Da Allah ka bari da Allah. Can banza zan can wofi da Allah malam, mutane kawai ba dama dai kawai ka an aje gemu kawai ka ɗauki carbi kawai kana gaya mutane abin da ba shine ba. Can banza zan can wofi.
Na ce ki daina sa damuwa a cikin zuciyarki akan maganar wannan sakin. Duk fa an san ba laifinki ba ne. Kuma wannan magana ba inda bata zaga ba. Kin gani ba wanda bai san halin Habibu ba.
Umma, tausayinsa nake ji saboda na san halinsa, yana can cikin damuwa da kishi.
Magana kishi kuma ai sai dai ya je ya akan wata, ba dai akan ki ba. Tunda yanzu hanyar jirgi daban ta mota daban.
Ba matan da za ta iya zama da Habib in ba ni ba.
Kin san wannan auren naku jarrabawa ne. Kuma tunda Allah ya bashi ya ce baya so, ai sai ya tafi can ya je ya karata.
Fa'iza, ki taimake ni ki dawo. Dan girman Allah ki taimake ni ki dawo. Wallahi kuskure ne.
Aure tsakanina da kai sai dai wata ƙaddara ta Ubangiji. Amma ba na tunanin zan iya dawowa gidanka.
Ba zan sake ba har abada. Insha Allahu zan yi ƙoƙari in rage abin da nake yi. Fa'iza, haka da ki manta. Haka Allah ya halicce ni. Ba ni na ɗaura ma kaina wannan kishin ba.
Ka san dai ba zan yi auren kisan wuta ba. Na yi saɓon Allah saboda kawai ina so na faranta ma.
A'a, ba Fa'iza. Ya za ki wani maganar auren kisan wuta? Ni fa wallahi ko auren sakin wuta ne ba na yi. Ban ziyarta ba.
Kan me za ki je gidan wani ki kwana? A'a, a'a, Fa'iza, a dai wani maganan, amma ban da wannan, wannan ba zai yiwu wallahi.
Habib.
Yau kuma ni ne kike kira da Habibu?
To me kake so na kira ka da shi? Sunanka kenan. Daman aure ne yasa na canza maka suna. A yanzu kuma babu aure. Kawai mu yi haƙuri, Habib.
Aba Fa'iza, ni ne fa, Habibinki ne. Fa'iza, ki dubi girman Allah, dan Allah ki san yadda za a yi ki dawo. Wallahi Fa'iza, ba ki san yadda nake ganin daren nan ba. Ashe dama gidan nan idan babu ke tamkar kurkuku yake.
Sai yanzu ka sani? Ni fa yanzu kwanciya zan yi. Sai da safe. Idan aka tarar da ni ina waya da kai, faɗa za a man ba kaɗan ba.
Fa'iza, a'a, a kan me za su hana ki? Wani dalili ne sa za su hana ki waya da mijinki? A'a Fa'iza, wannan ai ba zai yi ba ai. Wallahi sai kin dawo Fa'iza. Kashe wayar ma kika yi kenan. Na rantse da girman Allah sai kin dawo. Na rantse da Allah babu mahalukin da ya isa ya aure ki. Babu shi.
Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan ya ku fito da wayoyinku. Ku an taya yanzu a Google Play Store a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open, to daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba.
Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV.
To sai ku san ka mota.
Fece!